Ka'idar biɗa, akwai wata ka'ida, ita ce ka'idar duk abin da kaji malami ya ce biɗa ne, to akwai wata ka'ida, wasu abubuwa guda biyu da suke mura'ati mafi muhimmanci da wasu banda su, shine wujudul muqtadi wa intifa'ul mani. Zaka ji ya ce wujida muqtadahu wa intafa mani. Menene wujudul muqtadi wa intifa'ul mani? Idan abin ya zama zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da zai sa a yi haka an same shi, kuma ba abin da zai hana a yi, kuma ba a yi ba, in ka zo kai a bayan nan biɗa kai. Ba zan kuma fahimce ni ba. In ya zama abin da zai sa a yi akwai shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba abin da zai hana. Misali tarawihi, ai kaga da abin da zai hana. Menene abin da zai hana? Akwai muqtadi, shine ana buƙatar ladan qiyamul layl, manzo Allah ya umarni, amma akwai mane. Menene mane? Shari'a na sauka kar ta fardanta ma mutane ya zama farilla a kansu. To kaga bayan komawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Allah, sallan tarawihi jam'an nake nufi, sai aka ce to in tafal mani'u, yanzu abin da ake tsoro na farzantawan shari'a babu shi, da haka zamu iya yi. Ban san ko an fahimta ba. To sai ya ce ai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai buƙatan mutane su haɗa sahu, su haɗa kafafunsu, su daidai daidai, ko ba haka ba? Har ma ana sa sanda ana duba kirjinsu, ko ba haka ba? Kuma ba abin da zai hana a ja layi in ana so a ja. Akwai wani abu da zai hana a ja layin? To tun da ba a yi ba zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka yi ba yanzu. Ina fatan mun fahimta. Tun da ba a yi ba zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai ma yanzu ba za ka yi ba. Saboda ai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da zai sa a yin akwai shi, kuma abin da zai hana babu, to amma ba a yi ba, to kai ma ba za ka yi ba. Sai babban malami Ibn Uthaymeen ya ce a'a, ba biɗa ba ne, saboda ai wannan bai shiga cikin asalin ibada ba, wasila ce. Da ƙasa ana maganar biɗa cikin ibada ne, wasila ce, wani abu ne da ake isti'ana, ake neman taimakon shi cikin aikata ibada. Sahun layi yanzu tun da layi ya tsallake a wannan fatawan, to dole dole tasbaha ta tsallake. Ban san ko an fahimta ba. Tun da layi ya tsallake a matsayin shi na wasilan da ake isti'ana da shi a samu a yi ainihin ibadan, ba shi ne ibadan ba. Ai tasbaha ma ta hau wannan wajen ta zauna lafiya. Ina fatan an fahimta. Babban malami Nasiruddin Albani sai ya ce maka du'a'ul khatmi, addu'an khatmi, in an yi tarawih ranar 27 nan ko an yi sauka, a yi addu'a na saukan Alƙur'ani, biɗa ne. Saboda ai wuji da muqtadahu, duk da ma shi kanshi saukan ma, amma dai zai ce maka wuji da muqtadahu wanta fa ma ne, kuma ba a yi ba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan haka yanzu ba za a yi. To haka dai karatun yake a wajen malamai. Nan wajen ta nan ne malamai suke amfani da waɗannan ma'aunan na munasaba da na faɗa a babin maqasid don su gane me zai shiga musulunci ya zauna, menene in ya shiga musulunci ba gidan shi bane, ba zai zaunu ba. Kaga na ba misali abin da akwai ma nassi, kaga za a yi kiyasi ko wasu dangogin abin da ake yi don haɗa wani nassi da wani nassi. Kiyasi kuma kala kala ne, ko kala kala ne, ba kiyasi duka kiyasul illa bane, akwai kiyasul shabahi, akwai kiyasul lamani, kiyasi kala kala ne. Akwai abin da a'a babu ma nassin kwata kwata, maslahar kadai za a kalla a gashin ta kai ayi ko bata kai ayi ba ta al'umma ko ta addini. To nan wajen wallahi.